Littafi domin matsalolin nan guda biyu suna yawan kawo ruɗani, musamman a cikin ɗaliban ilimi waɗanda ba sa zurfafa bincike a cikin waɗannan matsalolin. Matsalar haɗe sallah saboda ruwa ko saboda taɓo ko saboda hadari, duk shekara in damuna ta yi sai an samu matsala, amma bai kamata a samu matsala ba. Saboda taɓo ana iya haɗa ruwa, abin nan, sallah saboda ruwa waƙi'i ko kuma mutawakki'i, ma'ana ruwan da aka yi shi gari ya dame da taɓo ko da duhu, ko kuma ruwan da ake yin shi ana yin ruwan, mu mun riga ruwan ya tsare mu a masallaci, za mu iya haɗa sallah azhar da la'asar ko sallah magariba da isha da gwargwadon in buƙata ta kama. A'a, ruwan ana ganin za a yi shi ne, ga hadari ya taso ganga ganga, ga kuma lokacin magariba ya yi, sai mu haɗa sallar magariba da isha mai marmaza mu watse, ya halatta. A'a, an riga an yi ruwan tun da la'asar, amma garin ya dagwalgwale da taɓo, yadda in aka yi sallar magariba yanzu ƙarfe 6:30, idan aka tafi gida ba duka mutane ne za su iya dawowa ba saboda caɓi, ko kuwa a'a, duhu ya yi duhu, ko kuma akwai state of insecurity, akwai rashin tsaro a anguwar ko makamantan haka. Don haka yanzu da haske-hasken gari sai ku haɗa sallar magariba. To sai ku ga cewa in kuka bari sai ƙarfe 8, to mutane suna jin tsoron kar su fito, akwai masu kaza, akwai masu kaza, za su ƙi fitowa, sai ku haɗe ainihin sallah. In aka ce me yasa, sai ku ce saboda tsoro kuka haɗe ta, babu tsaro a anguwar, babu tsaro a garin, a yanayin rayuwar babu tsaro, ya halatta. To a wancan lokacin ba ku manta ba, na zo muku da wani littafi na ainihin mashhur wanda yake tattauna wannan matsala, wadda mun ɗan yi su mun taɓa ne. Za mu zo lokacin da za mu zo mu tattauna matsalar insha Allahu ta'ala.